سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Majalisarsa an ce Azra'ilu ya kawo masa hira. Azra'ilu ya kawo hira mai majalisar Annabi Suleiman. Da ya zauna sai ya yi saiti wani mutum ya tsura mai ido. Azra'ilu na ta kallon mutumin nan, yana ta kallon sa. Mutumin nan ya ga kallon nan na Azra'ilu ya yi mai yawa, in ya kauce kai ya sake kallo ne, ya kauce kai sai ya hita ba majalisar. In mintuka sai ya dawo ya ce ma Annabi Suleiman, shin baƙon nan naka ya tsura min ido, wani irin mutum na da bala'in kallo haka? Annabi Suleiman ya ce mishi, ai ba mutum ba ne, Azra'ilu na. Ya ce Azra'ilu ce yanzu Suleimanu, Azra'ilu na zuwa hira wurin ka? Ce yana zuwa. Ce to na ban majalisar ka har abada. In dai Azra'ilu na zuwa hira majalisar ka, ni ko na hita. Bai zuwa. Bayan ya daga sake na ce Annabi Suleimanu yana son dai tun da na gane Azra'ilu ya wurin ka na shi zuwa, don Allah ka hissan garin ka, in bar garin da kake in yahi magani a kai ni nesa. Annabi Sulaiman sa aljani ya kishi nesa. Bayan mintuka, bayan wani lokaci, Azra'ilu ya dawo hira wurin Annabi Sulaiman kai. Sai Annabi Sulaiman yake ba shi labarin yadda an kai da mutumin nan da ya tashi. Azra'ilu ya ce mamaki ne, tun da ya ɗiban rayuwa bai taɓa ganin wani abu ban mamaki irin mutumin nan ba. Nan inda yake saura wasu mintuttuka ya mutu, kuma inda Allah ce zai mutu wuri na mai nisa. Kallon da nake mishi mamaki ga shi nan, kuma Allah ya ce zai mutu wuri kaza, kuma saura lokaci kaɗan, bai da fika-fikan da zai gane ni. Kaga sai ce a aljanni ya ɗauke shi kai shi. Annabi Sulaiman ya ce wa Azra'ilu, yanzu mutumin nan yana yana? Ce a'a, lokaci na yi kadiba mala'iku ga inda ya bashi, amma da lokaci ya sai inda Allah ya ce. Azra'ilu ce ina kai wurin aljani ya sauke shi ya murƙushe shi. Annabi Sulaiman ya ce ya mutu? Ce ran da ya gonna in mutuka a sauran ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya Fadimatu diyar Annabi Muhammadu. A wata riwaya an ce da Jibril Azra'il ya ƙwanƙwasa ƙofa, sai da Fadimatu ita ta buɗe. Azra'il ya ce mata, babanki na ciki? Ta ce yana ciki. Ki je ki sallamo shi. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, manzo Allah ya koma suka yi magana, suke ce Fadimatu, wannan mutumin nan da ya ƙwanƙwasa mini ai Azra'ilu ne. Ta ga Fadimatu ce diyar Annabi Muhammadu, ta ga Azra'ilu, ta sallamo mishi, ta kuma koma ba ta komi ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana majalisar sa zaune, sai manzo Allah ya ce, ya ku taron sahabbai, aljannai jinnu nasib ya ce musu, aljannai sun aiko min takarda, suna son in je in yi musu bayanin musulunci. Wa zan samu wanda zai raka ni in yi ma aljannai wa'azi, in ji Annabi Muhammad? Sahabbai kowa so ta kai ne ƙasa, saboda ba mai iya zuwa yi ma aljanni wa'azi. Manzo Allah ya sake buɗe bakinsa ya ce, ya ku taron sahabbai, wa zan samu wanda zai raka ni in yi ma aljannai wa'azi in dawo? Sahabbai kowa ya so ta kai ne ƙasa. Da manzo Allah ya wannan magana ta ku, sai wani sahabi ya daga hannu sai ce, ya Rasulullahi, zan rake ka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka fita, ana fita bayan gari sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sa yatsansa mai albarka ya ja layi, ya ce ma wannan sahabin nan, ka shiga cikin layin nan, kada ka kuskura ka fita layin nan. Idan ka fita layin nan, manzo Allah ce masa ne, kakkaban layin nan, duk yanda ni daɗe, duk abin da ka gani, duk abin da ka ji, duk iska, duk ruwa, duk zahi, duk abin da ke damun ka cikin layin nan, ka zauna ciki ya yi ruwa waje. Manzo Allah ya wuce kaɗan sallallahu alaihi wasallam. Wannan sahabi ya ce ina cikin layin nan sai ya rinka ganin abubuwa na ban mamaki wanda hankali bai ɗauka. Ka Kutur kutur, sai ga wani abu ya wuce kamar doki, kamar mi, ya ga abu ya wuce wani da kai, wani babu kai, wani abu ya ga wani abu ya wuce kamar mutum, kamar ba mutum ba, amma ba ka gani al'aura take gane wannan namiji na ko mace na, kuma babu kaya ga jiki ne, ba hula, ba riga, ba takalmi, ba wando, ko ba ka gane namiji na ko mace na. Suka yi abubuwa da ta wucewa gaba ne na ban mamaki, saboda yana cikin hirzin annabi, duk wannan abu bai tada masa hankali ba. To bayan wannan abubuwa sun gama wucewa suna yi gefen annabi, sai ya rinka jin wata hayaniya na tashi can gehen da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake, saboda son sahabbai da suka yi wa annabi, ƙaunar annabi da sahabbai ke yi. Hajibo ya tabbata aljannai na, sai ce to kada a ce ina cikin layin nan tsaye, a ce aljannai ne suka taru wurin annabi suna yaƙi da shi, ni ko gani cikin layi tsaye. Shin idan ni tsaye cikin layin nan aljannun can suka kashe annabi, ni zan ce ma Allah? Ni zan ce ma Allah ina tsaye saralau an kashe annabin Allah? Sahabin ya ce ni yunƙuri in fita in can, ko da aljannai na ko su narke ni, in dai zan na riga annabi mutuwa, ba shi dai mutu a kashe annabi bayanai ba shi kenan Allah bai tambaye shi. Sahabin ya ce kuma sai ni tuna annabi ya ce ka in hita layin nan, in ni hita layin nan na saba ma annabi na, kuma in ni bari a kashe annabi na tsaye zan ce ma Allah. Sahabi hankali ya rabu, ya ce ne haƙuri jin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dawo. Manzo Allah ya tambaya sai mi gani yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labarin, na ga kaza ya Rasulullahi, na kaza. Yace manzo Allah lokacin da ni ga ka isa can wurin su, ni ji wata hayaniya, ni yi gudun kada a ce yaƙi na ya kaure can tsakaninku, ban iya bari a ce ana yaƙi ta an kashe ka ina nan, dan shi ni zabura in kai kuma na ga kayan magana. Manzo Allah ce ka kuru layin nan tsarin Allah ne, da tsakiyar kuma garin aljannai kake, da ƙafa ka ta hita layin nan sai dai mu haɗe lahira da kai ba duniya ba, sai dai mu haɗe lahira da kai. Manzo Allah ce da ƙafa ka ta hita layin nan, ka hita cikin layin da shata ma, sai dai mu haɗu da kai lahira, saboda tsakiyar garin aljannai. To ba manzo Allah masa aljannai wa'azi, manzo Allah zai dawo gida sai ke ce ma aljannai, ya ku aljannai, shi ba musulunci ba maguzanci ba ne. Kun ce kun musulunta, kun karɓi musulunci, amma ban ga gonakin noma ba, ban ga ofis ɗin aikin gwamnati ba, ban ga shago ba, ban ga wata sana'ar da kuke kuna cin abinci ba. Musulunci ko bai yadda da kimin rimis, sai ka san halal ka san haramun. Suka ce ya rasu ya mu aljani ba ruwan aljani da bai da abinci, inda duk yunwa ta kama shi abin da annan ko da ba da shi ya ci. Zala ce to musulunci ba yadda da cin haramun kada, don haka ku nemi abincin da za ku ci. Idan ba ku sani ba, Manzala ce idan aka yanke dabba ko dabba ta mutu an ka yadda kashi wanda ya bushe ya hori, tun da aljannai kuke kuna ya sarrafa da kuka gada ba, ku ɗauki wannan kashi ku yi aiki da shi. A nan malamai suka kawo cewa in ka ga busasshen kashi daji kai mai tutu, zai kila wani area ko ɗin aljanni ya aje kashin nan zai ci, ya iske ka bisa kashin nan ka mai tutu, lalura ko ta same ka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai ke na annabi sun ga aljani, kaga wannan sahabi ba aljani guda gani ba, aljannai ma ya gani, amma ba abun da ya same sa. Saboda mi? Saboda girman mai gida ne annabi Muhammad. Muna faɗa muna ƙarawa, wannan annabi wallahi mu gode ma Allah, mu gode ma Allah. Girman annabi ba ya kasa kenan ba. Duk abin da muke jin annabi na faɗin abu, yana faɗi daidai da hankalin mu. Yanzu malamai in suna waƙa sukan ce, in kawai Imam Busiri, kashamsi.
Tazharu fil ainaini min bu'd. Wai yakan sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rana. To ya za a sifanta manzon Allah da rana? Saboda hankalinmu nan cikinmu ba wanda ya san wani haske wanda aka maka rana. Ko da za a kwatanta maka shi, hankalinka bai ɗauka ta. Wasihu la yasihu fi man la yura wa zaka wahamun fil uquli waftira. Bai yi wa abin da baka gani ba a kwatanta maka shi, ƙarya ta. Abin da baka gani ba a baka misali ne bai yiwa. Yanzu wata ƙasa akwai abu kaza, duk yadda za a sifanta ma shi, sai dai in ka ga wani iri ne sai a cikin irin shi, amma baka taɓa ganin shi bai yiwa. Don haka ana son a gwada mana hasken annabi, amma kuma babu wani abun da mun ka gani wanda ya wuce hasken rana. Sai ce manzo Allah kamar rana yake. To manzo Allah ya fi ƙarfin rana. Me ne hujjata? A cikin hasken na annabi an ka ɗiba an kai rana, ba kuma gare ta haske ya ƙare ba, an kai duhu ciki, an kai ruwa, an kai wuta, an kai sama, an kai ƙasa, an kai aljanni, an kai mala'iku, an kai akwai, an kai babu. Ba ga hasken ɗaya ranar ta ƙare ba, ga haske ɗaya ranar ta ƙare ba. To dan mi? Amma akan kwatanta mana domin iya tunaninmu kenan hasken rana. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya kai take ba. An ce wata rana Jibril ya tambaya ce yana son, ya Ubangiji, wahayin nan da nake karɓowa, ina son in ga wai wane ne ke bada wahayi, saboda wuri kaza ne yake zuwa sai a yi masa magana ya to faɗa ma da magana ba. Ubangiji ce mai Jibril shi za ka tafi. Ya wuce hijabi, a buɗe wala, ya sake buɗe wuri wala, ya sake buɗe wuri wala, ya sake buɗe, ko da kai ƙarshen inda ake magana sai iske Annabi Muhammadu zaune masa kujera. Aka yi masa magana kuma saboda mala'ika na hawa irin muna mana kangara da waswasi, yana komawa can wurin annabi ya iske shi na azzaune, wato minka ilaika kenan. Wato idan aka ce a faɗi ainihin haƙiƙa annabi, wallahi sai wani ya ga harkar gadai ba dai saboda take ba. Ubangiji na cewa innal ladhi, lokacin da aka yaƙi aka ce an kasa na Usmanu, an yi kaza, an yi kaza, manzala shimfiɗa tahinsa ya ce duk wanda ke mubaya'a da ni ya aza hannunsa. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Manzala ko ya aza hannunsa ya ce duk wanda ya aza hannu ne nan ya sani ya aza hannunsa musu tahin hannun Allah. Kuma Annabi Muhammadu ne ƙarara kuma wa ni kalmila ce nuna hannun Allah na saman hannunka, shi ne hannun Annabi Muhammadu. Da aka yi yaƙi, rikici gumu ya gumu, manzala ya ɗibi ƙasa watsa, an dawo sahabbai na ba da bahasi. Manzala ce ya ɗibi ƙasa watsa, Allah ce wa ma ramaita iz ramaita, ƙasar nan da ka ɗiba ka watsa kawa Allah na ya watsa. Kuma inda za ku gane abun akwai girman annabi, in Allah zai kawo irin wannan sai ya ambaci ziririn sunan Allah, ba wata sifa ta shi ba irin Rahmanu ko Qaharu ko Malika. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah, ba ce Rahmanu ba, ba wata sifa ta ba, sifa ta ba, ainihin Allah na da kai ne. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, ba yubayi'una Rahman ba, ba sifata ba, ba Maliku ba, ba Qaharu ba, ba Wahabu ba. Malamai arifai sun san bambancin Allahu da sauran sunaye. Wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Allah da manzonsa, Qur'ani ce su suka kamata ku bi, su suka kamata ku yarda musu, ku yarda da su kenan. Da aka kawo Allah, Allah wa rasuluhu da manzo ne, ga ka'ida ta Larabci sai a ce haqqu an yurduhu ma, su biyun nan su suka kamata ku yarda da su, amma sai damiri ya zama damiri ɗaya. To jama'a, idan muka ce za mu bi irin waɗannan game da Annabi Muhammadu, Illa dai manzo Allah ya ce musu na Aliyu ya yake shi wani wuri, ya Aliyu, tukhatibu an-nasa ala qadri uqulihim. Idan mutane suka taru wani abu ba ya faruwa, amma ainihin girman Annabi Muhammadu ba wanda ya san menene hakikanin Annabi Muhammadu. Sahabbai ma suna neman girman Annabi, sun ci abinci da shi, sun zauna da shi, sun yi kaza da shi, amma ba su san ainihin girman Annabi. Ga hikima ga Annabi. An ce wata rana an yi alwala, an miƙe za a sallah, sai ga wani sahabi da daro. Manzo Allah ce to a tsaya. Sahabin nan na aje daron nan sai an kaga farfesu na wani tsohon raƙumi. Manzo Allah ce a ci, aka cinye. To dukkanin sahabban nan sun yi alwala. To ana cikin cin nama sai aka ji iska ya canza, wato rihi ya tashi. Bayan an ƙara cin abinci, saboda hikimar Annabi Muhammadu, manzo Allah ya ce a ɗebo ruwa, kowa ya sake alwala, domin wannan da ya rihin nan a rufa masa asiri. Haka matan manzo Allah suka zo su tara, suka ce ya Rasulullah, ga mu muna matan ka mu tara, ka gwadi wanda ka hira so cikin mu. Ka ji haka mata. Manzo Allah, mu tara ɗin nan ka gwada muna wanda ka hira so. Manzo Allah ce wanda duk ni hira so zan sai zobe in bata, wanda duk ni ba zobe ita ni hira so. Manzo Allah sai kasuwa saboda hikima Annabi ya sayo zobe tara. Ya shiga ɗakin wannan ya ba ta zobe, ya ce ke ga na ba ki zoben nan kake faɗa ma kowa, ki ɓoye. Ya shiga ɗakin wannan ya ba ta zobe, ya ce na ba ki zoben nan kake faɗa ma kowa. Ya shiga ɗakin wannan, dukkanin matan nan tara sai da ya shiga ɗakin kowace ya ba ta zobe, ya ce kuma kake faɗa ma kowa maganar nan. Sahiya ta waye, mata kowa hito tana kallon ƴan uwarta sara. Ta tashi sai ta gani ita ce ake so ba a son wacce. Ita an kai da so ba wacce ba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sai magana ta tashi. Ɗaya daga cikin ta ce ai ni nike da daraja da girma, ni aka yi mutuwa. Zoben nan da Annabi ya faɗa ni manzo Allah ba zobe. Ta je ɗaki ta ɗauko. Wannan ɗaya ta ce ai ni ma an ba da zoben, ta sheƙa ɗaki ta ɗauko. Matan ga tara kowa ta ɗauko zobe tara, ga shi ga zobe ga hannun kowa. Suka ce Allahu akbar, Annabi ya fi kowa hikima. To alhamdulillah, Mallam ya miƙe ya ce a bashi lasifika dai. Abinda muka faɗa Allah ka sa ya amfane mu, kuskuren da muka yi Allah ka yahi, Allah ka yahi muna, Allah ka yahi muna. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ainihin wannan babanmu mai gidan nan, Malam Abdurrauf, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ka nawwara masa kabarinsa. Aikin da ya yi Allah ya ansa, Allah ka anshi namu. Aikin da ya yi shekaru kaza masu yawa gashi nan kullum ci gaba kai, Allah ka gwada mana namu ya kawo. Wannan wuta Allah ka sa ka ta mutu hannunmu. Yadda iyayen ga namu suka yi arzikin ɗiyansu su riƙe, Allah ka sa ɗiyan mu su riƙe. Allah ka sa ɗiyan mu su riƙe ko ba mu duniya. Allah ka sa mu rinka samun lada ga ko ba mu duniya. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. Allah ka ɗauke gaba tsakanin musulmai. Allah ka biya mu dukkanin wanda zo da yana da buƙata. Allah alfarma Annabi Muhammadu. Duk wanda a wurin da yana da abun da zai yi ko babu komi yana jin bacci, muka yi tsaye dan Annabi Allah, dan Annabi Muhammad ka ba ƙasar mu zama lafiya. Dan Annabi Muhammad Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. Allah ka ba ƙasar mu zama lafiya. بجاه سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.